Akan irin tsare-tsaren da mai daraja gwamna yake yi, insha Allahu sha'ani na tsaro zai zama tarihi a jihar Zamfara. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske kamar yadda malam ya wannan masarauta da kuma wannan gari mai albarka na Tsafe Local Government. Ya ƙara da cewa mu sani duk abin da yake faruwa a wannan jiha mai albarka a buɗe yake, a bayyane yake, kuma kowa ya san abin da yake gudana, kama daga taɓargaza da ɓarna da aka gudanar a wannan jiha, sannan kuma ga wani babban ibtila'i da Allah subhanahu ta'ala ya kallace mu da shi na rashin tsaro, wanda yake ina son ya tabbatar muku da cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara yana nan yana iyakayinsa, kuma akwai tsare-tsare wanda nan ba da jimawa ba za a ga abin da zai wakana akan abin da ya shafi sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Yana mai tabbatar maku.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Babanmu mai girma mai daraja, uban ƙasar Emiyan Tsafe, babban malamin mu a Dr. Jabir Mai Hula Sokoto, yan uwa masu girma da suka samu dama halartar wannan waje mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina son yin amfani da wannan dama domin wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai mai iko akan komai, wanda a cikin hikimarsa da ikonsa ya kawo mu wannan rana mai albarka da muka samu dama halartar wannan majalisi, ko kuma in ce wannan walima, domin ƙaddamar da wannan masallaci mai albarka na Ayyara na Abu Huraira a cikin garin Tsafe, wanda hakika Allah subhanahu ta'ala ya yi sanadiyar da mu samu haɗuwa da shi a Dr. Jabir Mai Hula domin mu sada zumunci, kasancewar hakika na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da nake saurare ko a media ko a kaset nashi, wanda yake Allah subhanahu ta'ala bai sa mun ka taɓa haɗuwa ba, amma kuma muna haɗuwa a media ta hanyar sauraron karatuttukansa. Yau Allah subhanahu ta'ala ya haɗa ni gani gashi a zaune. Wannan I think is a privilege da ni samu na haɗuwa da malam a yau. Bayan haka ina son yin amfani da wannan dama in ƙara wa Allah subhanahu ta'ala godiya da ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka, wanda yake kashi 95 da suke a nan kusan duka matasa ne, wanda da su aka yi wannan gwagwarmaya domin tabbatar da wannan masallaci mai albarka. Ina son in yi amfani da wannan dama a domin in isar da saƙon mai daraja mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamji Gusau, wanda an gayyace shi domin ya zo wannan taro mai albarka, amma unfortunately saboda wasu ayyuka da suke a gaban shi bai samu ya halarta ba. Ya ainihin wakilce ni domin na wakilce shi a wannan taro mai albarka. Hakika yana farin ciki ƙwarai da gaske da wannan gaita da aka yi mashi, sannan kuma yana ba da haƙuri akan rashin samun damar Halartar wannan taro, wanda yake ya ce da Allah ya isar da wannan saƙo na ban haƙuri ga al'ummar wannan masarauta da kuma wannan gari mai albarka na Tsafe Local Government. Ya ƙara da cewa mu sani duk abin da yake faruwa a wannan jiha mai albarka a buɗe yake, a bayyane yake, kuma kowa ya san abin da yake gudana, kama daga taɓargaza da ɓarna da aka gudanar a wannan jiha, sannan kuma ga wani babban ibtila'i da Allah subhanahu ta'ala ya kallace mu da shi na rashin tsaro, wanda yake ina son ya tabbatar muku da cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara yana nan yana iyakayinsa, kuma akwai tsare-tsare wanda nan ba da jimawa ba za a ga abin da zai wakana akan abin da ya shafi sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Ina mai tabbatar maku akan irin tsare-tsaren da mai daraja gwamna yake yi, insha Allahu sha'ani na tsaro zai zama tarihi a jihar Zamfara. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske kamar yadda malam mun samu nasara akan abubuwan da ya sa a gabansa na tsare-tsare da kuma kawo ci gaba a jihar Zamfara. Mu sani ba wani abu da zai iya tabbata face mun mai da al'amarin nan ga Allah subhanahu ta'ala, domin shi kaɗai ne ke da mafita kuma shi ne zai mana. Da haka muna neman addu'a ga al'umma jihar Zamfara da kuma wannan masarauta da wannan masallaci mai albarka da su tama mu da addu'a. Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci, kada Allah subhanahu ta'ala ba mu da dubaran mu. Da ƙarshe, da madadina da 'yan uwana, musamman mataimakina da kuma shugaban masu rinjaye da babanmu Honorable Haluru Kuturu da dai sauran wanda suka samu rakiya, muna godiya akan karamci. Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.